أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين المبعوث رحمة للعالمين خاتم النبيين وإمام المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب الأسر والزمان أرواحنا له فداء. رب سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi wanda ya sake rayar da mu zuwa ƙarshen watan Ramadan na bana, ya kuma sake haɗa mu a wannan muhalli domin gabatar da sallan idin kammala azumi. Falillahi alhamdu, kamar yadda muka saba muka yi ƙoƙari mu tunatar da kawunan mu dangane da hadafofi na ibadojin da Allah kan farlanta mana, ya mustahabbantar da wasu, ya mandubantar da wasu ibadoji ɗin. Domin wannan ibadar ita ce manufar halittar mu da ajiye mu a doron ƙasa. Da ma duk abin da Allah halitta ya halicce shi ne saboda mutum ɗan adam. Shi kuma ɗan adam an halicce shi ne saboda Allah. Shi sanya ma sai zama idan ɗan adam ya rayu a doron ƙasa zuwa wani lokaci da Allah ya ƙayyade, to za a tashe shi a hargitsa sama, a hargitsa ƙasa, komi a kawar da shi. Aikin waɗannan sauran halittun duk sun ƙare. Za a mai da ɗan adam a muhallin da Allah ya ajiye domin a yi masa lissafi, a yi masa hisabi, wanda ya cancanci shiga cikin rahamar Allah a shiga cikin rahamar Allah, wanda kuma ya saba ma Allah a doron ƙasa to Allah ta yi wuta wa iyazu billahi domin a saka shi a ciki. Shin ya sai zama mafi mahimmanci a rayuwar ɗan adam a zangunan da yake rayuwa, daga alimin zarra zuwa alimul arham zuwa alimul shuhud wannan duniyar, zuwa alimul shuhud, alimul barzakh shine kabari, da kuma alimul yawmul qiyama shi tashar kiyama. Ba muhallin da yafi kowane muhalli amfani ga ɗan adam sai wannan doron ƙasa ɗin nan. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam yana cewa al-yawmu lil amal wal ghadan lil hisabi. Yau ne ake aiki, gobe kiyama kuma hisabi. A wani hadisi na manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa ad-dunya mazra'atul akhirah, duniya gonar lahira ce, nan za a yi shuka can kuma a yi girbi. Saboda ka wannan duniyar da muke rayuwa ita tafi kowane muhalli amfani. A nan ne ɗan adam zai yi iktisabin makomarsa dawwamammiya a lahira, imma ya zama a gidan masu godiya, imma kuma ya zama gidan waɗanda suka mutunce. Falillahi alhamdu, kamar yadda muka saba muna tunatar da kawunan mu dangane da makasudi da manufa ta azumi wanda Allah ya faɗi shi karara, yace na wajabta muku azumi kamar yadda na wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku, za ku sami takawa. Allah sarki ya rubuta mana azumi domin mu samu takawa. Ita kuma takawa, kamar yadda manzon sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa darajar mutum a wurin Allah shine takawarsa. To sai zama duk abin da Allah ya sani cewa idan muka yi shi za mu samu takawa, sai Allah ya shimfiɗa mana shi. Duk kuma abin da zai hana mu samun takawar, sai Allah kuma ya kore mana shi. Saboda ka sai ya zamana azumi shine ginshiki da makarantar da mutum zai je ta kwana 29 ko 30, a ƙarshe a bashi certificate cewa shi ɗinnan yanzu ya samu takawa wadda zai rayu da ita a sauran watannin da suka saura na rayuwarsa zuwa wata Ramadan din idan Allah ya masa kaiwa.
ko kuma zuwa haɗuwarsu da Allah subhanahu wataala idan ba a rubuta masa kaiwa ba. Shi sanya kullum muka yi maganan ita wannan takawar menene ita, domin ya kamata ya zama idan kana ibada, kamar yadda waliyan Allah suka ce cewa za ka ganin asa tasiri na shi ibadar da kake yi idan yana karɓuwa, idan baya karɓuwa kuma za ka ga alamomi domin ka gyara, ka riƙa yin wadda za ta amsu, don ya zama shine hadafin ibada din, kana cimma hadafi din. Idan kana aiki baka cimma hadafi, to tamkar kana wofintar da lokacinka ne kuma kana asararsa. Saboda haka sai ya zama da lazim ne ya zama muna tunatar da kawunan mu dangane da ita takawa ɗin nan, domin da ita ce Allah subhanahu wata'ala yake karɓar ibadar bayin Allah. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah kadai yana karɓa daga masu takawa. Shi sama za ki ce inda aka rubuta lahi atqakum, mafi girman ku a wurin Allah shine wanda yafi kowa takawa. Manzo ce ana atqan nas, ni na fi kowa takawa, so ni na fi kowa kusanci da Allah. Ko ba lura ba? Allah maɗaukaki ya gama cewa ita wannan takawar ita ce take ba mafita a duniya, ita take ba mu mafita a lahira. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Aka ce makhraja fil hayatid dunya wa makhraja fil hayatid akhirah. Daga wannan Allah masarki ita ce yake amsa ibada, ita ce ke kusantar da mutum zuwa ga Allah, ita ce matsayinsa a gobe kiyama, ita ke bashi mafita duk halin da yake ciki. Saboda idan yana da ita zai samu wannan rabon na duniya, ya samu rabonsa na lahira. Shine ma'anar kyakkyawa a duniya, kyakkyawa a lahira. To daga wannan tana ɗore akan asasi. Asasin kuma shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Idan mutum ya amsa ta ɗau'an, shi ya ga dama aka mai bayani ya gamsu cewa ya fahimta, ya yi idraki, ya gane cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, shi ne mai halastawa yana haramtawa, waninsa baya da wannan iko, kuma shi kaɗai ne ake nufa da ibada, kuma shi kaɗai ne yake da duniyan nan, yake da lahiran nan, kuma baya da buƙatan abokin shawara, sannan ban mai taimaka masa wajen gudanar da abin da halitta da halittar. Saboda shi kaɗai cancanci bauta. Saboda ka Allah maɗauki sarki sai ya zamana a dalilin ɗan adam cewa shi ma'abocin mantuwa ne, sai ya riƙa aiko masa da annabawa daga lokaci zuwa lokaci. Yana daga cikin abin da ke gaya ma al'ummar manzon Allah da aka aiko musu da Muhammadu Rasulullah suka yi inkari, sai ce ya Rasulullahi ba su labari, gaya musu walaqad ba'asna fi kulli ummati rasulan an i'budullaha wajtanibu taghut. Ya Rasulullahi, in ma sun yi karɓa ka gaya cewa ba wata al'ummar da ba mu aika mata da annabi ba akan cewa ya je ya gaya musu makasudin ajiye su a doron ƙasa shine su bauta ma Allah, su kafirce ma ɗagutu. Wannan ɗagutun kuma an sha bayani dalla dalla cewa ɗagutun farko shine Iblis da waɗanda suka bi shi a tafarkin aiki. Sannan ɗagutu na biyu shine son zuciyar ɗan adam. Sannan ɗagutu na uku shine yanayin da yake rayuwa, idan ya fisge shi zuwa ga bautan wani ba Allah ba, to wannan abin ya zama masa ɗagutu ko ma menene. To da'iman abin da muke tunatar da al'umma shine cewa akwai ɗaiɗaikun takawa na ɗaiɗaikun mutane, sannan kuma akwai takawa ta al'umma gaba ɗayanta. Shi yasa maza Qur'ani lokacin yana magana da mutum shi ɗaya, wani lokacin kuma sai ya magana da al'umma ko alƙarya ko mutanen ƙasa, sai ya zama da cewa Allah yana musu hisabi a dunkule. Shi yasa masallam sai ke cewa wani lokaci muka halakar da al'umma yayin da muka musa ni'ima ta butulce sai mu halakar da ita. Ko kuma a Allah ce in mun tashi kama alƙarya ko mutane alƙarya, kamu mai tsanani ne. Kaga kenan Allah yana kallon al'umma ɗaiɗaikun su, yana kallon su kuma a al'ummance. Idan aka samu 60% na al'umma sun ɗoru a hanyar Allah, to sai Allah ya mata hisabin cewa wannan alƙarya ɗin ta gode ma Allah, tana kan hanyar Allah. Idan aka samu kashi 60 70 sun fanɗare ma Allah, sai Allah ya ce to wannan al'umma ɗin ta fanɗare ma Allah subhanahu wataala. So shi sa muke magana idan muka haɗu gaba ɗayan mu, mai magana cewa al'umman nan muna da takawa a al'ummance ko ku babu da takawa. Idan a al'ummance ba mu takawa, lazim mu dunkulu mu ga cewa mun yi fafutuka, mun yi gwagwarmayar ganin cewa Ƙasar nan ta zama ƙasa mai taƙawa. Menene ma'ana ƙasa mai taƙawa? Ƙasa mai taƙawa ita ce da ta sanya Allah a matsayin ubangijinta, manzon Allah a matsayin manzanta zuwa ga Allah subhanahu wataala, sannan tsarin Allah a matsayin tsarin ta zuwa ga Allah. In ta ɗoru akan wannan, take rayuwa akan wannan, to shine ƙasar nan tana da taƙawa. Na farko, ta yi imani da Allah shi kaɗai shine ubangijinta, ta yi imani da manzon mu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya zo da saƙo daga wurin Allah, ta yi imani da Alƙur'ani ya zama wata tsarin rayuwa. To wannan ta haɗa uku waɗanda suke su ne ginshiƙan rayuwar al'umma a al'ummance. Haka yake a ɗaiɗaiku, haka yake al'umma. Amma sai muka samu kanmu cewa a ɗaiɗaikunmu muna da wannan imani, a ɗaiɗaikunmu muna tare da Muhammadu Rasulullah, mun imani da shi, muna karanta Alƙur'ani, amma in ka dunkula mu, to fa ba Ƙur'ani ke iko da mu ba. Ƙasar nan ba ta yarda da Allah a matsayin shine ubangiji ba, ba ta yarda da Alƙur'ani shine littafi abin bi ba, ba ta da manzon Allah shine ɗan saƙon Allah wa shi kuma abin koyi. Ta ɗauki wani tsarin da ba na Allah ba, tana bin wasu mutane da ba wakilan manzon Allah ba, tana tafiya bisa dokokin da ba na Allah ba. To kaga a nan ƙasar ta kafirce ma Allah, a dunkule ta kafirce ma Allah. Wannan kafirce ma Allah da ta yi a dunkule shi haifar da sauran ɗaiɗaikun al'umma ɗin kuma aka shiga cikin matsalolin da ake tafa gamiya, har ya zama da wannan tsarin da ba na Allah ba ya yi tasiri har a al'amarin da ya shafi addini, ko ba lura ba? Aka samu musulmi ɗin, ga su musulmi, amma kuma suna da rarrabuwan kawuna, alhali ko Allah ya haramta. Aka samu musulmi sun rarrabu, sun zama daban-daban daban-daban, saboda tsabar masifar rabuwa ma kuma ta ga cewa wani lokacin har faɗa ake tsakanin musulmi da musulmi. To kaga wannan ya ga cikin abin da haifar da wannan bala'i shine cewa barin tsarin Allah subhanahu wataala. Ba a magana rayuwar mutane, tattalin arzikinsu, kiwon lafiyarsu, tsaronsu, ci gabansu, tattalin komi nasu ya wargaje, ya hargitse, suna rayuwa tamkar rayuwar dabbobi. Ba abin da haifar da wannan in banda barin Allah a matsayin shine ubangijin ƙasa, sannan da barin manzon Allah a matsayin shine abin koyi, da watsar da littafin Allah subhanahu wataala a al'ummaci. Saboda akwai buƙatar tabbas wajibi dole mu yi wannan gwagwarmaya ɗin, gwagwarmayar ganin cewa mu musulmi mun gane cewa mu musulmi ne muna da Allah, mu musulmi ne muna da manzon Allah, mu musulmi ne muna da tsari daga Allah, muna littafi daga Allah subhanahu wataala, wanda kuma littafin babu abin da za mu nema ba mu samu a cikinsa ba. Domin Allah ya ce cewa ma fararna fil kitabi min shay'in, ba mu wofintu daga bin bayanin kowane abu ba a cikin Alqur'ani. Har ma ya ce tibyanan li kulli shay'in, mai yin bayani ne ga kowane abu babba da ƙarami, na ɗaiɗaiku na al'umma, komi bayanin sa na Alqur'ani. In muka tambaye Muhammadu Rasulullah zai mana bayani, kuma yayi bayani. Sai zama da kenan cewa yanzu al'umma a dunkule mun watsar da wannan, ba mu damu da wannan ba, kuma wannan shi ya jefa al'umma cikin masifofi da bala'o'i. Duk wata matsalar da zaka karanto cewa yanzu ana fama da kaza, ana fama da matsalar kaza, al'umma sun zama kaza, tarbiyya ta lalace, ilimi, komai asasin da tushen shine barin littafin Allah, barin tsarin manzon Allah, barin kuma Allah a matsayin ya zama shine ubangijin Allah, a ubangijin ƙasa. Sai muka ɗauki kafiran duniya waɗanda suka mana mulkin mallaka a matsayin su ne za mu tuntuɓa ga duk abin da ya taso mana. Alhali ko an ce mu kyakkyawan abin koyin mu yana nan wurin Muhammadu Rasulullah. Sai muka ce a'a, yanzu kyakkyawan abin koyin mu yana nan ga Turawa da Yahudawa. Ina ka ce ga littafin Qur'ani, sai ce a constitution ya ishe mu, muna kan dokokin ana zaune lafiya. To wannan shi ya jefa cikin bala'i da muke ciki. Duk wata matsala wannan shine ummul aba'isin ta, ko ba lura ba? To gwagwarmayar da ake shine cewa ya za a yi wannan al'umma da take da imani ta samu takawanta a al'ummance da ɗaiɗaiku, ya za a yi tarbiyyanta ya gyaru, ya za a ɗauka kan tafarkin da zai kai ta ga aljanna. Domin shi wannan addinin namu shine kaɗai hanyar da za ta kai mutum aljanna kai tsaye, ko ya yi imani ko bai imani ba, shi wannan addini shi kaɗai ke da wannan. Saboda ka lazim mu gwagwarmai ganin wannan. Akwai abin da za mu yi a ɗaiɗaikunmu, akwai kuma abin da ba zai yiwu ba sai al'umma tare a dunkule bisa tsari da shugabanci, kamar yadda Allah ya saba cewa kowace al'umma sai kuma da annabi, ya ce to ayi abi annabin nan. In aka bi annabin nan shikenan Ko mutum biyu ne, ko mutum 10 ne, ko mutum 20 ne, ko mutum 1000 ne, to a wurin Allah waɗannan su ne al'umma, kuma su ne ke ba hisabi. Ko ba a dunkule. Saboda kana da gar muhimmanci magana cewa halin da ake ciki, ake tafa fitan kaza da kaza da kaza, har ake samun sallatuwan miyagun mutane azzalumai waɗanda suka sai da lahira suka sai duniya, su zama sun sallatu akan al'umma, suna ta juya sai da suka dama, ana kuka ba sa saurare. To wani lokaci idan muna wannan magana sai ce to ai wannan abu dai zamani haka Allah ya kaddaro, sai mu ce eh, zamani haka Allah ya kaddaro. To kuma gwagwarmaya ma haka Allah ya kaddara ta. Ai gwagwarmaya, a kira mutane, a ce ai bara'a, ai tawaye, a miƙa wuya zuwa ga Allah shi kaɗai, a bi manzon Allah, ai gwagwarmaya tabbatar da addinin Allah, shi ma kaddara ne. Ko ba lura ba? To kaddara Allah ce akan samu lokacin da al'umma annabi ta shiga cikin wannan marhala din, ta saki littafin Allah, ta saki alqur'ani, ta saki manzon Allah, ta saki tsarin Allah, sai Allah ya tada wani bawa daga cikin bayansa ya ce ya ku jama'a, mun fa saki hanyar Muhammadu Rasulullahi. Ya ku jama'a, mun fa saki littafin Allah. Ya ku jama'a, mun fa bar dokokin Allah. Ya ku jama'a, yanzu fa Yahudu da Nasara da Shaitan su ne fa abin bin mu. Jama'a, a dawo daga wannan riƙe wannan tsari da kafirci. Jama'a, a dawo da alqur'ani, a dawo a sa manzon Allah a gaba, a dawo a kafa tsarin musulunci. To a fafutukar wannan shi ake samu ana cewa ana yin gwagwarmaya kenan. Sannan a wannan tafarkin a nan ne Allah zai gwada kowa da kowa a ga ƙarfin imaninsa, ƙarfin yadda Allah shi ke komi, har ma ya zama da saboda wannan ana iya samun waɗanda za a kashe su tafarkin Allah. Allah kuma ce to waɗannan su ne shahidai. Har ma Allah ya ce mana kada ku sa ran waɗanda aka kashe su tafarkin Allah matattu ne, a'a, rayayyu ne a wurin Allah, yana arzuta su. A wani wuri kuma cewa kada ma ku zata, la tahsaban allazina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. A wani wuri da ta kulu, kar ku faɗa, kar ma ku sa rai, kar a faɗi, kar a sa rai. Kenan kaga lazim sai an dunkulu ana gwagwarmaya ganin cewa addinin Allah ya dawo, sannan ne ba Allah zai samu wasu a kashe su a hanyar Allah. Su za su kashe su? Waɗanda ba sa so a dawo littafin Allah, waɗanda ba sa so a dawo shari'ar musulunci, waɗanda ba sa so a bi Allah shi kaɗai, sun fi so a bi su, su suna bin shaitan, shaitan ya saba ma Allah. Ko ba lura ba? Wannan shi ya haifar mana da waɗannan miyagun azzaluman mahukunta a wannan doron ƙasar nan tamu, suna mana abin da suka dama, kuma muna ta ihu Allah ya ki saurare mu, saboda me? Ba mu shirya bin Allah ba. Ko ba lura ba? To kira da muke ma al'umma da'ima shine cewa a dunkulu a yi gwagwarmayar musulunci. A nan wurin cikin wannan gwagwarmayar Allah fa zai yi jarabawa, sai cancantar da wasu shiga aljanna directly, su ne ya tafi minkum shuhada. Sai Allah daga cikin mai ɗauki shahidai waɗanda za a kashe saboda Allah, saura kuma a bar su tabbatar da Allah. Ko ba lura ba? Wannan shine ma'anan innal ladzina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard. Idan muka yi imani na gaskiya, muka yi gwagwarmaya amalu salihati, Allah zai halifantar da mu a doron ƙasa. Ma'ana zai kawar da azalun mahukunta ya miƙa ƙasar ga waɗanda suka yi imani na gaskiya, suka gwagwarmaya a tafarkin Allah, aka musu jarrabawa, suka ci jarrabawa, suka zaɓi Allah sama da duniya, suka ba da komi nasu saboda Allah. Sai da to shikenan, yanzu ƙasar nan taku ce, ana ba ku amana al'umma, ga littafin Allah nan, ga manzon Allah nan abin koyi, ku bi shi, za ku samu sa'adar duniyar lahira. An samu mujaddadi sai Ibrahim Zakzaky bisahullah, shekara 40 da wani abu, magana da yake kenan, bayanin da yake kenan. Mahukunta tun daga Obasanjon farko zuwa Shagarin biyu, zuwa Buharin farko, zuwa Obasanjon na biyu, zuwa Abacha, zuwa Babangida, zuwa waye, zuwa waye, har Zankalele, har wannan agwaluman gaba ɗaya, babu wanda ya face sai da ya taɓa shi. Saboda menene? Ba abin da ya musu, ya ce wa al'ummar musulmi a dawo wa littafin Allah, a dawo alƙur'ani. Su kuma an ba su kwangilar riko cewa bayan shi ɗan Fodiyo kada a kuskura a bari da ƙur'ani, a tsaya nan kan constitution har a mutu. Ko ba lura ba? Wannan shine abin da kwangilar da ake ba su. Za a ɗaure musu gindi su yi sata yadda suke so, su ɗebi abin da suke so, su kashe wanda suke so, da wanda suke so. In an je lahira kuma ko o. To muna fatan cewa Allah subhanahu wataala ya sanya al'ummar ta farka, ta koma kan tafarkin Allah, ta farka ta gwagwarmayar tabbatar addini, ta samu karamar duniya da lahira. Allah ya yi musu, ya yi mana matsaloli, ya shimfiɗa mana adalci da gaskiya, mu mutu mu riski fallan Allah subhanahu wataala. Muna fatan azumin da aka yi, Allah ya sanya mu cikin ƴantattu karɓaɓɓu.
Muna fatan Allah masarki ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa cikin ƙoshin lafiya da yalwan arziki. Allah ya kawo mana ƙarshen tsarin kafirci da kafirai. Allah ya tabbatar mana da musulunci da musulmi ya zama su suke jagoranta al'umma zuwa ga Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.